Nan. Yawwa. Wannan awa kakwai ne sa kai mai tafsiri ya ka dahe shi nan.
Ɗaya ne wannan.
Ka dahe shi nan ko?
Duk ɗaya ne.
Wannan duk littafi ɗaya ne, Siyar A'lamin Nubala kenan, Siyar A'lamin Nubala. Wannan kuma Umdatul Qari, sai a matsa shi nan gaba. Matso da shi nan. An gama ɗaura Umdatul Qari? Na Sahihul Bukhari. Ɗauko shi. Wannan Sahihul Bukhari ne ko? Eh, an gama ɗauko. Eh, Umdatul Qari dukkan nan ce ka ɗora shi nan. Sama.
Ko abin nan biyu za a yi mashi.
Nan za a ɗora shi.
Sama duka?
Sai shi sa aka ce mutane da yawa su zo don su dafe ai.
Ƙaro, ƙaro.
Ai laifi ne duk yawan kuku bari ya faɗo.
Eh, gaskiya. Allah ran ko a ɗan zafi.
Yawwa.
Duk ɗaya ne wannan.
Haka yayi.
Eh. Da saura?
Akwai saura.
To ɗauko. Sama.
Wai duk ɗaya ne.
Duk guda ɗaya ne. Duk shi ne ko? Akwai sauran shi na ma gashi na arama miƙo min ga guda ɗaya nan cikin shi. Yawa, miƙo shi nan. Miƙo shi nan. Ta. An dafe? Yau da yake muna da mangare-mangare ne, za mu ɗan mangari wasu littattafai. Na farko, Siyar A'lamin Nubala. Kaga wannan littafi? Wato bolom 17 ne. In ka ƙirga daga ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, duka bolom 17 ne. Kuma kowanne ya yi girman Ƙur'ani yawa a ɓangaren yawa. Kaga dai Alƙur'ani, ɗauko shi ka gani, ni gwamnan Ƙur'ani.
Ya fi Ƙur'ani.
Kaga wannan? Da ka kwatanta su yayi linkin Ƙur'ani a ɓangaren yawa. To duka guda 17 ɗin nan a matsayin littafi ɗaya yake. Wannan shine Siyar A'lamin Nubala. Duk ƙarerayen da nake ce muku an masa habbai nan cikin wannan Siyar A'lamin Nubala jigo ne. Sannan wannan kuma ka gan shi, Malam Bashir, kwamfuta hasko tun daga can saman shi zuwa ƙarshen shi. Wannan shi kuma Umdatul Qari. Shi Umdatul Qari wato yayi ma Sahihul Bukhari sharhi ne. Sahihul Bukhari yayi ma sharhi. Ina fata an gane. Kuma ka san wani abu mamaki? Shi Imamul Bukhari sadda aka haife shi, Annabi ya rasu a tarihi da shekara 183 aka haihi shi Imamul Bukhari. To amma shi ne ya zo da hadisai ya ce wai waɗannan hadisan wai duk na manzon Allah ne. Kuma shi fa manzon Allah sadda ya rasu sai da ya yi shekara 183 da rasuwa sannan ma aka haife shi. To kaga korar da aka haife shi ran nan ya yi karatu, ran nan ya rubuta littafin, Annabi shekara shi 183 a tarihin su ma fa. To kuma shi kuma wannan Badruddin wanda ya yi ma shi Sahihul Bukhari sharhi, kaga shi.